Bakwai hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 28 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Hajiya Asiya Muhammad, Allah ya ji kanta da rahama.
Amin.
Wanda muka canjo karatunmu na littafin Al-Lu'lu' wal Marjan, wanda muke gabatarwa duk rana makamanciyar wannan daga Masjidil Qur'an, wanda shi ma da yake unguwar Bacirawa a jihar Kano. Da haka wannan masallaci da wancan dukkaninsu a Bacirawa suke, sai dai wancan yana Fagge Local Government, wannan kuma yana Ungogo Local Government. Da haka a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan darasi. Kuma yau ita ce ranar dawowar mu hutu a wannan makaranta tun bayan hutun azumi da muka tafi. Da fata Allah madaukakin sarki ya sa mun dawo a sa'a.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadun da muka gudanar cikin watan azumi mai albarka. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. In ba manta ba, kafin mu tafi karatu mun fara karatu a cikin, kafin mu tafi hutu mun fara karatu cikin Kitabul Adahi, littafin da yake bayani akan layya. Da haka yau ma za mu ɗora muna cikin wannan kitab ɗin, sai dai mun tike da ƙarshen babi, babu waqtuha ko babun waqtuha ko babu waqtiha. To za mu shiga babi na biyu, kuma wannan shine darasinmu na 253. Mala ya ce babu istihbabu dhahiyya wa dhabhiha mubasharatan bila tawkil. Babin da yake bayani akan mustahabbi ne yin layya. Layya dai da muka sani, wacce ake yin ta da babbar sallah, wanda nassin Alqur'ani ya tabbatar da yin layya, kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi bayani na yadda za a yi layya. Malaman musulunci sun ce duk wata aya a cikin Alƙur'ani da Allah ya yi maganar sallah haɗe da yanka a cikinta, to sallar tana nufin babbar sallah, yankan kuma yana nufin yankan layya. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen Suratul An'am: "Kul inna salati wa nusuki." Kul, ka ce, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yankana. Wace sallah ce take maƙautaka da yanka? Ita ce sallar babbar sallah. Da haka salati a nan wasu malamai suka ce ana nufin sallar idin babbar sallah, nusuku kuma ana nufin yanka na layya. Wasu malaman su ce a'a, dukkan wata sallah ta shiga, yanka ma kuma kowanne ya shiga, domin a musulunci ba layya ne kaɗai yanka ba, akwai yanka na aƙiƙa. Yi aikin hajji aka samu wata matsala, faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. To haka nan kamar faɗin fasalli li rabbika wanhar a cikin Suratul Kautsar. Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar, mu muka yi maka kyautar tafkin al-kautsara, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai Allah ya ce fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka dan godiya bisa ga kyautar da ya maka ta tafkin alkautsara, wanhar, kuma kai yanka. Sai suka ce fasalli, sallar da ake nufi a nan sallar idin babbar sallah, wanhar, kai yanka, yankan da ake nufi a nan shine yankan layya. Da aka layya ta tabbata da nassin Alqur'ani. Ba haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a cikin hadisai masu tarin yawa, daga ire-iren su ne muke tsakurowa yanzu muke karatu a kansu a cikin wannan littafi na Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan. To shine babin da za mu tashi karatu a kansa a yau, shine babu istihbabi ad-dahiyya, babin da yake bayani akan ita layyar mustahabbi ce ba wajibi bace. Sauki na Allah, rangwame na ma'aiki. Ina magidanta su buɗe kunnensu su waye. Lokacin layya yayi, wai matarka ta hana maka sukuni har jininka ya hau, ka tafi ka je ka ranto kuɗi, ka zo bayan an gama sallah kai ta Yan burin-burin da mutane, ka ci musu kuɗi. Saboda me? Saboda ka ci bashin ragon layya. Wannan ya nuna baka fahimci rayuwa ba, baka fahimci inda aka dosa ba. Abin da mustahabbi ne, dan me za su kaje ka ci bashi a kansa? Bashin da har zai matsa maka, har ka zo kana jin nauyin mutane, har kana ƴan ɓuya da wani. Wani zaka ga ya ma bar wajibi ya tafi mustahabbi. An kori ƴaƴansa daga makaranta, bai biya musu kuɗin school fees ba, kuma ya je ya ci bashin ragon layya. Ina hankali ana? Ina sanin ya kamata? Ko yana gidan haya, lokacin biyan kuɗin haya ya kusa, kuma bai da kuɗin haya, wai kuma saboda layya ta biyo kuma ya je ya ci bashin ragon layya. Sannan dangin kura, saboda dole sai ka ci nama. A rayuwa akwai abin da ake kira da awwaliyat ko aulawiyat, abubuwan da su ne na farko a rayuwa. Idan baka iya jeranta al'amuranka ba a rayuwa, to rayuwa za ta baka wahala. Akwai abin da yake wajibi, shi ake farawa. Akwai abin da yake sunna, shi yake bi ma wajibi. Akwai abin da yake mustahabbi. An gane ko? To amma idan baka iya jero su ba, ka ɗau mustahabbi ka kai wajibi, ka ɗauko wajibi ka dawo da shi wajen mustahabbi, ka ɗau sunna ka goya wa mustahabbi ita, to al'amuranka ba za su yi kyau ba. Da haka sai kai ta shan wahalar rayuwa, kuma ba kowa yake shayar da kai wahala ba, kai kake shayar da kanka da kanka. Misalin yadda za mu fahimta shine, mutum ne yake da riga ƙwaya ɗaya ƙwal, kuma tsirara yake tumbur, gabansa a buɗe, ƙafarsa a buɗe, kansa a buɗe. Ina zai fara rufewa?
Gabansa.
Yawwa. To yanzu kana zaune tsirara tumbur, kuma gashi riga ce kaɗai da kai, kuma kawai sai ka tafi ka kifa ta aka wai ta rufe ma kai. Dai kaga wannan shiriri ta kenan. Ko kuma ka mai da wannan rigar ta zama safa, ka rufe kafa, wai kana jin sanyi, amma kuma gabanka a buɗe. Yanzu duk wanda ya ganka, me ya kamata ya maka? Kallon mahaukaci. In an yi ma kallon mahaukaci, waye ja? Kai ka ja. Da haka mu iya tsara rayuwarmu. Wannan shine hikimar da Allah ya ba mu hankali, kuma shi yasa ake mana nasiha dan mu rinƙa jeranta al'amura daki-daki. Mu aje na farko a matsayinsa na farko, na biyu a matsayinsa na biyu, na uku a matsayinsa na uku, daga nan har aje ƙarshe. Ba wai maganar layya ba, ko aikin hajji ba a ce sai ka ci bashi ka je ba. Wajibi ne, amma ga wanda yake da me iko. Idan bashi ne wanda zaka iya biya, babu takura, babu laifi in ka ci. Amma ga wani abin da ya fi shi wajabci, ya fi shi muhimmanci, ka bar wancan abin kuma ka tafi ka ci bashi dan kai wani abin da bai kai wannan ba, wannan alama ce ta rashin sanin rayuwa. An gane ko? To shi yasa malaman musulunci sukan yi mana bayani dalla dalla, filla filla, dan su aje mana komai a mahallinsa. Anan aka ce babu istihbabid dahiyya, babin da yake magana akan layyafa mustahabbi ce. To sannan kuma wa dhabiha, sannan yanka ta ma mustahabbi ne, bila tawkilin, kai a kankin kanka ka yanka, kar ka wakilta wani. Amma in ka wakilta wani ba laifi ba ne, layya ta yi. Amma an fi so shi ne layya ya yanka kayansa da kansa, sawa'an mai layyan nan namiji ne ko mace ce. Ko mace ce an ce ta yanka kayanta da kanta. Amma mun tashi a ƙasar Hausa ba mu ga iyayenmu mata suna yanka kaza ba. Kai, mazan ma yaushe suka fara yankan ne? Ai ba a daɗe ba. Akwai malaman yanka a unguwa da ka sayo ɗan zakaran ka, shi yana can algamta wala, yana jiran a kai masa ya yanka, kuma a ciro masa maƙogwaro, a ciro masa ƙafa, a ciro kaza, ku yi raba daidai. Saboda me? Saboda mutane ba sa taimakon malamai. Shi yasa malamai su ma suka ɗan yi dabarun su a da na samun kuɗin shiga. Sai a ce maka addu'ar yanka ba wanda ya santa sai Alaramma. Shi Alaramma bai iya siyan rago ba, bai iya siyan akuya ba, bai iya siyan kaza ko zakara ba ko zabo, amma shi yana da laƙanin yankan kaza. To wannan ba musulunci ba ne, wannan al'ada ce. A musulunci an fi so wanda zai ci abu ya yanka kayansa da kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hadaya da raƙumi 100.
Raƙumi 100 Annabi ya kai su Maka ya yanka dan alhazai su ci nama sadaka. Wannan hadayar manzo Allah shi yake yanka kayansa da kansa, sai da ya yanka 64 sannan ya bar Sayyidina Ali ya karasa masa 30 da yan kai. Wannan sai ya nuna asali shine ka yanka kai da kanka, amma in akwai uzuri wani na iya yanka maka. Ba laifi ba ne in an ba malam shi ma ya yanka, amma asali shine me abu ya yanka kayansa da kansa. Wannan shine abin da sunna ta koyar. Kuma kamar yadda na faɗa, har iyaye mata, ba wata hujja da za ta hana mace ta yanka dabbarta. An gane ko? Domin a irin waɗannan hukunce-hukunce Musulunci bai bambanta namiji da mace ba. Namiji zai yi yanka, mace za ta yi yanka. Namiji zai yi zakka, mace za ta yi zakka. Namiji zai je aikin hajji, mace za ta je aikin hajji. An gane ko? Wani zai ce ai tausayi ne. Tausayin da bai hana ta ta yanka mijinta ba, sai hana ta ta yanka kaza saboda jahilci.
Ba da lada.
Wattasmiyatu wattakbir, kuma ana so a wajen yankan layya ayi bismillah, ayi Allahu akbar. Ma'ana zikirin yankan a cikin sa dole a samu kalmar bismillah, sannan dole a ciki a samu kalmar Allahu akbar. Dama haka ake cewa bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma taqabbal minni. Bismillah, da sunan Allah, Allahu akbar, Allah mai girma, Allahumma hadha minka wa laka, Allah wannan dabbar taka ce kuma gashi mun maido maka da kayanka, fa taqabbal minni, Allah ka karɓa min. An gane ko? To da mutum zai yanka bai ce bismillah ba, bai ce Allahu akbar ba, sakamakon mantuwa, yankan yayi ko bai ba? Yayi. Da kuma zai yanka amma ba da kalmar bismillah ba ko kalmar Allahu akbar, amma da wani suna daga cikin sunayen Allah, shi ma yayi. Domin abin da ya bari mustahabbi ya bari, bai kai ka haramta masa dabbarsa ba. To amma da zai yanka da sunan wani ba Allah ba, to cin dabbar ya haramta. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Kar ku ci dabbar da aka yanka ba da sunan Allah ba. Ko sunan annabawa aka kira aka yanka ba na Allah ba, haramun ne a ci dabbar. Saboda yanka haƙƙi ne na Allah, ba a sa wani ya wakilce shi, sunansa kaɗai ake ambata a wajen. An gane ko? Kuma wannan shine addinin Musulunci. Wannan bai rage matsayin annaba da komai ba, bal ma su suka koyar da ai haka. Ba inda annabi ya taɓa cewa wani daga cikin sahabbai ko ƴaƴansa ko matansa ko shi kansa da ya tashi yanka ya kira sunansa a madadin sunan Allah. Domin irin waɗannan bayanan in ba a yi da su ake ruɗan mutane. Sai a zo a ce ai wani saboda ƙaunar manzo Allah ma shi da zai yanka kazarsa sunan manzo Allah ya kira. To ƙarya kake yi, wannan ba addini ba ne ba. Ƙaunar manzon Allah ba ta ce ka canja addinin da annabin ya zo da shi ba. Kamar a wajen kabbarar sallah ne, Allahu akbar, wani ya canja ya ce ya Rasulullah, sallarsa ta yi? Ba ta yi ba ƙaulan wahidan. Kuma dan an ce kar ai haka shine kin annabi? Wannan jahilci ne. Da aka mu fahimci irin waɗannan abubuwa, dan a hankali jahilai suke rinjayar mutane, suke canja addini da molanka da da'awar cewa san annabi. Ita soyayyar annabi ta gaskiya biyayya take nunawa ai masa, ba kirkira ba, ba canja masa abubuwan da ya zo ya koyar ba. Ina fata an gane. Hadisi mai lamba ta 1284, hadithu Anas, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Qala sayyidina Anas ya ce, dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bika bishaini, annabi yayi layya da raguna biyu. Ita layya ana iya yin ta da raƙumi, ana iya yin ta da saniya, ana iya yin ta da rago, ana iya yin ta da ɗan akuya da kuma dukkan matansu. Kaga idan raƙumi ne taguwa, idan sa ne saniya, idan rago ne tinkiya, idan ɗan akuya ne akuya. An gane ko? To amma wanne yafi lada alayya? Shine rago. Duk girman sa in dai alayya ne, rago ya fi shi lada. To me hujja? Shi addini ba a yi sai da hujja. Saboda annabi da ya tashi layya ba da sa yayi ba, kuma ba dan bai da san ba, ba da raƙumi yayi ba, ba dan ba shi da raƙumin ba, sai da me?
Rago. To yin da ragon ya nuna ya fi lada saboda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine malamai suka ce amma idan hadaya ce, dabbar da za a je maka a yanka a yayin aikin haji, to wannan babbar dabba ake so saboda a can an fi buƙatar nama. Shi yasa da Annabi zai yi hadaya bai yi da rago ba, da raƙuma yayi. Amma da zai layya bai yi da raƙuma ba, da yayi? Da rago. Haka rago ya fi lada a layya. Idan kana son nama to sai ka haɗa da rago da raƙumi. Rago ka bi sunna ka samu ladanka, raƙumi kuma ka samu nama. Ko ka yi ragonka kuma ka je ka shiga watanda, ka bi sunna kuma ka samo nama. An gane ko? To shine Anas ya ce manzon Allah ya yi layya da raguna biyu. To wannan ma yake nuna in kana da hali rago biyu ya fi rago nawa? Ɗaya. Manzon Allah da rago biyu yayi. Kamar yankan suna ne ga wanda aka haifar masa ɗa namiji. Idan kana da hali ka yi da rago nawa? Biyu. In kai da ɗaya kuma ɗayan yayi. To da haka Anas ya ce dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi kabshayn. Manzo Allah yayi layya da raguna guda biyu, amlahaini, masu bakin idaniya guda biyu. Idan aka ce amlahu, ragon da gefen idansa baki ne. An gane ko? To ko a raguna mai wannan kamar a wajen layya ya fi lada. Kaga yanzu daman muna gab da sallar layya ko? To duk wanda yake shirin layya ya ji ga kamannin lagon layya yadda aka fi samun lada. Idan ka tafi kasuwar raguna ba balami za ka yi ta nema ba, a wanda ya cika wannan kamannin. Ba mai maiko ba, duk da mai maikon ma ana so, amma mai wannan kamannin shine farko, ya zama mai baƙin ido. Za ku ga wasu daga cikin dabbobi iya kewayen idonsu ya yi mai baƙi, shine abin da ake ce musu masu kwallin. Za ga idonsu kamar an sa musu mai kwalli, gefen idon ya yi baƙi. Kuma halitta ce, ko cikin mutane akwai mutumin da in ka kalli idonsa kullum kamar ya sa kwalli, amma kuma ba kwallin ya sa ba, natural kwalli ne Allah ya masa. Da haka wannan ba karama ba ce, wannan halitta ce. Za ka iya samun ta a jikin mutum, za ka iya samun ta a jikin dabba, za ka iya samun ta a jikin mai hankali, za ka iya samun ta ma a jikin mahaukaci, za ka iya samun ta a jikin mai imani, za ka iya samun ta a jikin mara imani. Kamar hanci ne, yanzu hanci karama ce? Rago yana da hanci, akuya tana da hanci, biri yana da hanci, musulmi yana da hanci, kafir yana da hanci, sai a ce hanci ya zama karama? Abin da ba kowa yake samu ba sai wanda Allah ya zaɓa, to wannan shi ake cewa me? Karama. Manzo Allah kuma yana da su da yawa, bal ma ya fi kowa sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya bashi abin da bai taba ba kowa ba, wannan shine karama. Allah ya bashi Qur'ani, akwai wanda aka taba ba Qur'ani? Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, ban yalwata kirjinka ba, akwai wanda Allah ya gaya wa haka? Wa rafa'ana laka dhikrak, ban daga ambatanka ba, akwai wanda Allah ya haka? Duk lokacin da za a kira sunan manzo Allah, sunan Allah a kiran sallah ko a iqama, sai an hada da nawa? Ana hada da naka? Akwai ko na Annabi Musa ana sawa? Wannan zai nuna maka wannan ita ce karama. Shine Hassan ibn Sabit ya ce Allah ya yi masa haka dan ya nuna shi ba daidai da kowa yake ba. Idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, in dai mai kiran sallah ko mai iqama a salloli biyar ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ta biyu sai ya ce me? Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine wa rafa'ana laka dhikrak, mun daga sunanka muka daidaita shi da namu, ta yadda in an faɗi namu za a faɗi naka, in ji Allah. Wannan manzo Allah kaɗai yake da shi. Shi yasa da wannan zaka gane ƴan Shi'a masu kiran sunan Sayyidina Ali a kiran sallah me suke so su yi wa Annabi? Kishiya ko juyin mulki. Kishiya ko juyin mulki. To haka nan ƴan bid'a wanda duk wani motsi sai a ce dan shehuwa ne. In ma ya tabbata za a ce dan Annabi, to a tsaya a Annabi mana. Me yasa kuke cirewa wani lokaci kusa shehu? Shehu sa'an Annabi ne? Sai ka jin ana addu'a sai ya ce alfarma Annabi, ana Nana na sai a daina sa annabin, sai kuma a dawo alfarmar shehu. Ba tsaya annabin mana. To amma mu kuwa Za ka taɓa jin mun ce alfarmar wani ba, saboda babu aya ba hadisi da ta faɗi haka. A kalmar shahada za mu ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. A iqama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Mun tsaya a nan. To da haka manzo Allah yayi layya da rago guda biyu masu bakin ido guda biyu. Kai ma haka ake so ka yi. Me amfanin gaya maka? Dan kai koyi, dan ka samu lada, dan ka zama cikakken mai biyayya da ƙauna ga annabi. Hatta irin ragon da ya yanka irinsa ake so ka yanka. Wannan ita ce soyayyar gaskiya. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake sa kaya, ka kwatanta. Ya annabi yake cin abinci, ka kwatanta. Ya annabi yake zikiri, ka kwatanta. Baka isa ka kamo shi ba, amma kwaikwayon shi yake nuna ƙaunar. Tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Koyan mutanen ƙwarai kadai ya ishe ka riba a rayuwa, ko da baka kamo su ba. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya. To sannan aqranaini, ragunan guda biyu dukkan su masu manyan ƙaho. Shine bi ma'anar aqran, daga alqarnu, qarnu shine ƙaho. Idan aka ce aqran bi ma'ana mai dogon ƙaho. To za ku ga su kuma raguna wasu galibin in suka cika girma ba su fiye mai ƙaho ba. Kamar shanu ne, in suka fiye girma su kuma ba su fiye doguwar jela ba. To amma a nan mai ƙahon ya fi mai girman da bai da ƙaho daraja, saboda manzo Allah da me yayi? Mai ƙaho. Da za a samu jibgegen rago kuma mai ƙaho, to ya fi lada, saboda ya haɗa sifofin duk da ake so. Gashi da ƙaho, sannan kuma gashi da baƙin ido, sannan kuma gashi ƙosashe. Anas ya ce zabahahuma biyadihi, annabi ya yanka su da hannunsa mai albarka da kansa. Da aka yankan layya sunna ne ka yanka da kanka, kana mai hakaito koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa samma, manzo Allah yayi bismillah, shine samma. Wa kabbara, kuma ya ce Allahu akbar. Wa wada'a rijlahu ala sifahihima, kuma ya ɗauki kafarsa mai albarka ya taka wuyan ragon wajen yanka shi. Ana taka wuyan rago idan za a yanka shi. Domin me? Domin a hana shi wutsul-wutsul. An gane ko? Domin tabbas idan ya ji kaifin wuƙa zai yi me? Zai yi motsin ya ƙwaci kansa. To shine ake danne shi dan a yanka shi cikin nutsuwa, ransa ya fita cikin nutsuwa. Idan aka sake shi yana ta wannan bige-bigen, to ƙara masa shan wahala ake yi. Ga zafin yanka, ga zafin bige-bige. Shi yasa ake so ka samu wuƙa mai kyau dan ka hutar da shi. Kar ka zo kai ta gigara masa abu kamar zarto. Ka rinka kwatantawa da kanka. Yanzu da kai ne ake gigara maka wannan abin, ya zaka ji? Shi ma rai ne da shi kamar kai. Kuma wata hikimar Allah fa, da asali fa da mutane za a yi layya, da a nan da sai ‘yan kaɗan. Sai dai ka ji ana cewa wani a gidansu shine na farko, amma a 2007 aka yanka shi, ko 2013 aka yi layya da shi. Amma dai ga ƙannansa nan yanzu su ma sun ɗan taso, jira ake su kai 2027. Ai da ka ga gudu. Idan mutum ya fulla a guje san shekarar nan da shi za a yi layya a gidansu, ai ba zai kamu ba. To Allah subhanahu wataala da ya so ya gwada Annabi Ibrahim, ya nuna mana ƙarfin imanin Ibrahim. Annabi Ibrahim ya kai shekara 120 bai haihu ba. Daga baya sai Allah ya bashi ɗa Ismail. To idan ka daɗe baka haihu ba, sai daga baya ka haihu, ɗan ya fi shiga rai. To dan Allah ya nuna wa duniya waye Ibrahim, da Allah ya ce da shi Khalilur Rahman, badaɗayin Allah, ka sani ba kawai rataya masa sunan akai ba, a'a, wani ƙwazo ne da wata bajinta yayi ya samu wannan matsayin a wajen Allah. Da shine Allah subhanahu wataala ya nuna wa Ibrahim a mafarki cewa ya yanka wannan ɗan nasa, domin mafarkin annabawa wahayi ne. Da haka da Annabi Ibrahim ya tashi ya je ya samu ɗan nasa Ismail. Kuma wata hikimar Allah, sai da ɗan ya fara tasawa. Idan yaro ya fara tasawa, ya fara taya ka aiki, to ya fi shiga rai sama da in ya mutu jariri ko sai da ya tsufa. Shine Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, Yayin da ɗan ya isa ya fara taya uban aiki, lokacin da 'ya'ya sun fi shiga rai, qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Sai uban ya ce da ɗan, ya kai ɗana, ni an nuna min a bacci fa cewa in yanka ka. Fanzur ma za ta ra, me kake gani? To kaga wannan bajinta ta uba. Me kake gani? Anan ba fa yana neman ɗan ya masa izini ba ne. A'a, wani irin salo ne shi ma na tarbiyya. Ɗanka kana da iko a kansa, ba wanda ya kai ka iko da shi, amma lokacin fa da ya balaga, ya girma, ya zama saurayi, to wasu abubuwan fa ba umarni za ka rinka bashi ba, shawara za ka rinka bashi. Saboda shi ma yana jin yanzu ƙarfinsa ya kawo. Wata kalma in ka faɗa sai ta ɓata masa rai, sai zumburi baki. To kai ka taimaka masa, domin kai ne baka yi handling ɗinsa yadda ya kamata ba. Da haka Annabi Ibrahim ya ce, ya kai ɗana, ya kake gani? Ko ya gani ko bai gani ba, yanka shi zai yi. Amma da sauƙi, ga mari ga tsinka jaka. To shi kuma da yake ɗa ne mai tarbiyya, ya ce, ya abatif almatu Umar, ya babana, yi abin da aka saka. Shine Allah madaukakin sarki ya ce falamma aslama, da ɗan da uban duka suka miƙa wuya. Shi uban ya yadda zai yanka ɗan, ɗan ma yadda a yanka shi. Watallahu lil jabini, saboda tausayi irin na uba, da zai yanka shi ya kifa kansa akan dutse, ya sa masa wukar ta ƙeya, saboda in suka haɗa ido ba zai iya yanka shi ba. Tausayi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce bayan sun sallama za su yi abin da muka ci, ɗan ya yadda, uban ya yadda, fanadainahu ayya Ibrahim. Sai muka sa mala'ika ya kwalla masa kira, ya ce ya kai Ibrahim, kada saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkin da Allah ya umarce ka naka yanka ɗanka. An gane ko? To shine a ƙarshe sai Allah ya ɗauke ɗan, sai ya kawo masa rago. Wa fadainahu bizibhin azim. To daga nan ne ba a yanka mutane ba, ake yanka raguna. Amma ba da haka ba, kai ma da yanzu tuni ka tafi, sai dai tashin zance. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora kafar sa mai albarka akan wuyan ragunan guda biyu, sannan ya dadara musu wuƙa yanka su. Waɗannan raguna sun samu daraja. Ba wani rago kamar waɗannan raguna a duniya. Ragon da manzo Allah ya layya da shi, ya nemi kusanci da Allah ta hanyar yanka shi. Ai ka san a cikin raguna dai wannan shine shugaban raguna. Amma ba za ka zo ka ce yafi mutum ba.
Yawwa, a baka lada.
Tabbas yafi kowane rago. Amma yafi mutum? A Allah ya ce wa laqad karramna bani adama. Mun girmama dan adam. To idan ka ce rago yafi dan adam, sai ka kawo mana ayar da ta goge wannan. Annabawa a cikin mutane suke, ba a cikin raguna suke ba, ba a taba aiko wani rago ba. Wannan shine lissafi na hankali, ba na baragada ba. Ko shakka babu takalmin manzo Allah ya fi kowane takalmi a duniya. Saboda me? Saboda shi annabin ya fi kowa. Amma ba za ka ce takalmin annabi ya fi kowane mutum ba. In ka ce ya fi kowane mutum, annaba fa suna ciki. Yanzu annabi kai ba kunya ka ce takalmi ya fi annabi? Annabi Ibrahim, wanda sura ce da shi a Qur'ani, Khalilur Rahman, ka ce takalmi ya fi shi? Annabi Musa, Annabi Isa, annabi kaza, duk annabawan nan da Allah yake musu kirari bayina na gari, amma ka ce takalmi ya fi su, ba aya ba hadisi da molanka. Amma yadda lissafin yake a fili ne, matan annabi sun fi kowane mata. An gane ko? Takalmin annabi ya fi kowane takalmi. Ragon da annabi ya layar da shi ya fi kowane rago. To haka lissafin yake fita. Amma ba ka ɗauko takalmi ka kawo shi cikin mutane, ka haɗa mana kashi, ka ɗauki can ka kai can, ka haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, ka dama. Ba yadda za a yi ka ce takalmin annabi ya fi ‘ya'yan annabin. Zai yi ƙaramin misali fa, da a ce ana gadan annabawa, shi takalmin a me zai fito? A gadan su. To ka taɓa ganin abin da ka gada ya fi ka? Wannan shine simple misali. To amma shi mutum in ɗan bid'a ne fa, kwakwalwarsa fa ba ta reading. Wallahi taso ne, cikakken taso ne. An ba haka ba lissafin nan ina wahala a cikinsa. Allah ya sa mu gane. Qala Sindi, as-Sindiyu, ɗaya daga cikin malamai ya ce qauluhu, faɗin annabi ko Anas da ya ce aqranaini, ragunan guda biyu masu ƙahunhuna ne, Yace al-aqranu allazi lahu qarnani mu'tadilani. Idan aka ce rago aqranu mai ƙaho, to ana nufin mai ƙaho guda biyu kuma ƙahon daidai da daidai, ɗaya bai fi ɗaya ba, ba wanda ya karye. Zakarahu Suyuti, haka Imamu Suyuti ya faɗa. Babun jawazu zabhi bi kulli ma anhara dama illa sinna wa dhufra wa sa'ir al-idami. Babun da yake magana akan yanka a musulunci ana iya yin sa ba sai da wuƙa ba. Duk abin da zai kwararar da jini to ana iya yin yanka da shi, amma fa banda haƙori. Yanzu ba za ka zo kawai saboda kana sauri za ka yanka kaza ka danna bakinta a ciki ka cizge, to ba a yi. In kai haka mushe ce, ba za a ci ba. Haƙori musulunci bai yadda a yanka da shi ba, tare da zai iya yin yankan, zai iya fusge kan kazar, amma ba a yadda a yi haka ba. Da haka in an yi haka dabbar ba yanka ta aka yi ba, da haka cin ta haramun ne. Wazzufur, haka nan farce, mutum zai iya tara farce kaga farcensa zako zako kuma kamar wuka in ya tashi yanka. To duk da haka ba za ka danne dabba ka sa farcen ka ka yanka ta da shi ba, ba a yi. In kai haka yankan bai ba, dabbar in ka ci ka ci mushe. Wasa'iral idami, haka dukkan dangin kasusuwa ba a yanka da su. Ai kun san za ku ji ana cewa wukar kashi, mafarauta suna wukar kashi, a samu kashi a feke a feke yayi kaifi. To duk da haka ba a yanka da wukar kashi. Dabbar da za a ci a musulunci ba a yanka ta da wukar kashi. In ka yanka ta da wukar kashi, daidai take da dabbar da ta mutu mushi, ba za a ci ba. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1285, hadisu Rafi ibn Khadij, hadisun sahabi Rafi dan Khadij, Allah ya kara masa yadda. Kalmar Khadij ko Khudayj suna ne da Larabawa suke sawa ƴaƴansu maza. Akwai na macensa shine Khadijatu, namijin Khadiju. An gane ko? Yawwa. Su da yawan sunayensu akwai na maza, akwai na me? Akwai na mata. Kamar Ɗanladi da kuma me? Ladidi. Kamar Jummai da ɗan Jummai. An gane ko? Kamar Laraba, Laraba ana iya sawa Balarabe ko? To da ire-iren wannan su ma suna da su. Yawwa. To da haka shi Rafi dan Khadij, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inna laqul aduwa gadan, mu za mu gamu da makiya a gobe, ma'ana ana gobe za a fita yaƙi ne. To shine sai yake gaya wa annabi, ya hango wata matsala da za ta iya faruwa. Yace ya ma'aikin Allah, mu fa gobe za mu haɗu da makiya, walaysat ma'ana mudan, kuma ba mu da isassun wuƙaƙe. Kalmar mudan jam'i ne na mudiya, ba mudassir ba. Bahaushe yana ɓata sunan mudassir ya ce mudan, dan kada yanzu ka ji an ce mudan ma'anar ta wuƙa kenan. A'a, daban. Mudan mudassir ne Bahaushe ya lallata shi ya ce mudan, amma Larabawa kuma suna da mudiya. Mudiya wuƙa kenan. To jam'inta da Larabci mudan, wuƙaƙe. An gane ko? To shine Rafi ya ce da manzon Allah, walaysa ma'ana mudan, ba mu da wuƙaƙe isassu wanda za mu yaƙi maƙiya da su, ballantana su ishe mu har mu rinƙa yanka. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ijil ijal aw arin, ijal, kai dai kai gaggawa, aw arin, ko kuma ka sauƙaƙa, ma anhara dama wa dhukira smullahi fakul, duk abin da ya zubar da jini kuma aka ambaci sunan Allah a wajen yankan da shi, a iya ci. To a nan mun ce ba za a yanka da ƙashi ba, ba za a yanka da farce ba, to da me za a yanka kuma babu wuƙa? Kaga za a yanka da dutse. Ana wasa dutse ya kaifi kuma a yi wuƙa da shi. Mu a zamanance za mu iya cewa za a yanka da kwalba. An gane ko? Kuma za a iya yanka da kara. Kara yana da kaifi kamar wuƙa. To da ire-iren waɗannan duk musulunci ya yadda a iya yanka da su. Amma ƙashi ba za a yanka da shi ba. Akaifa ba za a yanka da ita ba.
An gane ko? Haƙori ba za a yanka da shi ba, domin haƙori nau'i ne na ƙashi. Shine aka ce wasa'iral izami, da dukkan sauran dangin ƙashi ba a yanka da su. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, kai dai ka ba a sannu, duk abin da ya zubar da jini kuma aka ambaci sunan Allah a wajen yanka, to a iya ci. Sai ce laisa sinna, amma fa banda haƙori, wa zufra, banda farce. Wa sa'uhaddithuka, sai annabi ya ce kuma zan gaya maka me yasa na ce maka karkai yanka da haƙori ko ƙashi, kuma karkai yanka da farce. Domin shi musulunci duk lokacin da ya ce a yi ko kar a yi, akwai wani dalili. Ko ku ɗan in ba a faɗa ba, wani zai iya tunani a zuciyarsa, to me yasa aka ce kar a yanka da ƙashin? To me yasa kuma aka ce kar a yanka da farcen? Ko me yasa aka ce kuma kar a yanka da haƙorin? Wannan tambaya za ta iya zuwan maka. To amma a ƙa'idar musulunci shine, ko Allah ya ce maka ga dalilin da yasa na sa ka yin abu kaza, ko ga dalilin da yasa na hana ka, ko bai faɗa maka dalilin ba, in kai mai imani ne ka san akwai dalilin, sai dai hankalinka ba dole ya gano ba, domin shi hankali matsayi matsayi ne. Yaso da dama mahaifinka kana yaro zai rinka ce maka yi kaza, amma ba za ka gano hikimar ba, saboda kuma bai gaya ma ba, kuma akwai hikima, saboda ya san a lokacin hankalinka bai isa ka gano abin ba. Amma idan ka girma kai hankali, sai ka gano ashe lokacin da baba yake cewa in yi kaza, ashe saboda kaza ne. To sannan kuma shi babba yana da isa, wani lokaci ko da a ce akwai dalilin, dan ya nuna maka ya isa da kai, sai ya ce yi, kuma ya ƙi faɗar dalilin, saboda ya san ya isa ya ce kai. To akwai wanda ya kai Allah isa? Babu. Shi yasa wani lokaci Allah sai ya ce bayi su yi kaza, sai ya ƙi faɗar dalilin saboda isa. To amma duk mai imani, duk mai hankali ya san akwai dalili. To da haka da aka ce kar mu yanka da ƙashi, kar mu yanka da farce, me dalili? Shine manzo Allah ya ce to zan gaya muku dalilin. Yace amma sinnu, kaga dai shi haƙori da aka ce kar a yanka da shi, ko na mutum ko ma na me, fa azmun, ai ƙashi ne. Haƙori da kake gani ƙashi ne, ba wani bambanci. Wa amma zufuru, shi kuma farce ko akaifa ko ƙumba, famudal Habasha, shine wukar mutanen Habasha. Su kuma mutanen Habasha asali maguzawa ne. To shi kuma musulunci bai yadda ba musulmi yayi koyi da ɗan wani addinin, domin ƙasƙanci ne. Duk mutumin da kake koyi da shi, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, aikinka yana nuna ka yadda ya fi ka. An gane ko? To shi ko musulmi ba wanda ya fi shi a duniya. To shi yasa musulunci bai yadda ba musulmai su koma suna koyi da wa arna, domin an ci baya kenan, ba a ci gaba ba. To shine manzo Allah ya ce shi farce abin da yasa muka hana ku ku yi amfani da shi wajen yanka, saboda wukar maguzawa ce. Su da farce suke fincike abu ko su tsarga shi a madadin su yanka. To shine sai Rafi dan Khadij yake cewa wa asabna nahaba iblin wa ghanami. Da muka fita wannan yaƙin kuwa sai aka yi sa'a, sai muka samu ganima, muka yi kwacen ibil, raƙuma, wa ganam da tumakai, ma'ana muka ƙwace su daga hannun abokan gaba. Wannan shine abin da ake kira da ganima. Ganima duk abin da aka kwata daga hannun kafirai, amma ta hanyar jihadin musulunci, ba ta hanyar faɗan ta'addanci ba, ko faɗan tamore ba, ko sata ba. Irin abin da zaka ga 'yan daba suna fita su je su dakawa rumfunan mutane wawa, su ce wai sun ci ganima. Yau saboda lalacewar mu ta kai har rumfan musulmai za a daka mata wawa wai a ce ganima. Babu ganima a cikin dukiyar musulmi. Da haka mi hattara, duk mutumin da ya taɓa dukiyar ɗan uwansa musulmi da sunan ganima, ɓarawo ne, tantirin ɓarawo kuma, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba wallahi. Ko da da ɗan uwanka musulmi kuke faɗa, baka cin dukiyarsa da sunan ganima, haramun ce. Sahabbai sun yi faɗa i junansu saboda wata hikima da Allah yake so ya nuna mana. Duk nagartan mutum, sunansa mutum, zaka iya bashi haushi, zai iya baka haushi, za ku iya samun saɓani.
Da haka sahabban Annabi ba wanda ya kai su nagarta a duniya, amma sun saba i junansu. Saboda me? Saboda ƴan adam ne. Bahaushe ya ce harshe da haƙori ma ana ne sabawa. Faɗa tsakanin sahabbai baya rage musu daraja. In kana ganin darajar su ta ragu, to baka san ɗan adam ba. Ɗan adam yana iya saba da ɗan uwansa. Yo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau nawa yayi faɗa da matansa? Qur'ani kuma ya gaya mana. Ubangiji ya ce da faɗan yayi faɗa ma a wani waje sai da Allah ya shiga ban faɗa. Yace in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da zalika zahir. Malamai suka ce lallai mata a biku a sannu. Kaga tawagar da Allah ya tara dan ya faɗa da mata, ka san suna da ƙarfi. Allah ya ce da matan Annabi, in kuka tuba wa Allah, kuka daina faɗa da Annabi da kuke yi, to Allah zai karɓi tubanku, amma ku sani zuciyarku dai ta karkata. Nana Aisha da Nana Hafsa ce suka haɗe wa Annabi kai, irin yadda mata sukan haɗe wa mijinsu kai wani lokaci su ta bashi wahalar kishi. Ka zo wajen wannan ta ƙi dariya, ka je wajen wancan ita ma ta ce ba ruwana, ka rasa ina za ka sa kanka. To haka ya faru a gidan Annabi wata rana. Sai Allah ya ce idan kun tuba kun dawo kun sasanta da shi, to Allah zai karɓi tubanku, amma dai ku sani abin da kuka yi da farko ba ku kyauta ba. Wa in tazahara alaihi, amma in kuka ci gaba da yi masa taron dangi, kuna haɗe masa kai, to ku sani fa inna Allahu wa maulahu, Allah zai tare masa faɗa, zai shiga. Allah bai tsaya a kansa ba, tare da cewa Allah shi kaɗai ma gayya, amma sai ya ce wa Jibrila, Jibril ma zai shiga, wa salihul mu'minina, duk mu'minai mu ma nan duk za mu shiga. Wannan kuma yake nuna maka gatan Annabi a wajen Allah. Idan Allah zai taya wa Annabi faɗa, yakan shiga da kansa, ya gayyato Jibrilu, ya gayyato duk wani mai imani. Wannan yana nuna maka gatan Annabi a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana nuna maka mata sai an yi taron dangi wani lokaci. Yasa wani lokaci idan wata mace ka ganta a period, amma idan ta tada ƙayar baya sai an gayyato babanta, sai an gayyato kakanta, sai an gayyato ƙanin ubanta, sai duk sai an tara mata mutane wai dan a shawo kanta ita kaɗai.
Ba da lada.
Da haka dai ya ce muka samu ƙwace na raƙuma da tumakai daga wajen maƙiya, fanadda minha ba'irun. To cikin wannan raƙuman da muka ƙwata daga maƙiya, kawai sai ɗaya raƙumi ya zumbur ya fita a guje, shine nadda, yayi tumbe. Wani lokaci kawai dabbobi suna zaune a cikin garke, cikin tawaga, sai kaga ɗaya ya fusga. To idan raƙumi ya irin wannan a Larabci shi ake cewa nadda, yayi tumbe, ya fita a guje. Wani lokaci hauka ce take motsa masa, wani lokaci wani abu yake gani ya tsorata, saboda raƙumi yana da tsoro. Raƙumi kuma cikin abin da yafi bashi tsoro shine kunama, kuma yana ganinta duk nisan kunama. Ku tambayi masu kiwon raƙumi, idan kaga raƙumi ya fita a guje, to ya hango ta, saboda galibi kunama tana kashe raƙumi. Shi kafarsa suka ce kitse ne da shi a ƙasa, tafin ƙafa. To idan ya taka ta ta harbe shi, ƙarinta baya fita, sai ta shiga cikin kitsansa sai ya mutu. Da haka duk jarumtakar raƙumi, kunama ce take tayar masa da hankali. To idan ya hango ta daga nesa yana gane ta. To idan ya hango ta kaga yayi rimi, yayi ihu, ya fita a guje, to ya gano abar. To sannan shi kuma raƙumi in za a kamo shi, ba kamar yadda ake kamo sauran dabbobi ake masa ba. Shi ba a gaba da gaba da shi, saboda yana da wahalar sha'ani, sai dai a bi masa ta baya. In ka zo gaba da gaba zai bige ka. Da haka idan raƙumi ya tafi nan, kana so ka taro shi ka dawo da shi nan, to ba gabansa za ka yi ba, kansa za ka rinƙa shawowa, yana haka kana kaɗo shi har ya dawo da kansa. To shine Rafi yake cewa cikin raƙuman da muka kama a garke, kawai sai ɗaya ya fusga ya fita a guje. Faramahu rajulun bi sahamin, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ja kwari da baka ya ɗame ya harbe shi, ko ya ɗauki kibiya ya jefe shi da ita. Fahabasahu, sai wannan kibiyar ta tsare shi, ma'ana sai ta ci ƙarfinsa, ta dakatar da shi daga gudu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, Inna li hadhihi al-ibl awabida, hakika waɗannan raƙuma da kuke gani suna da shedanci, suna da tabuwa, suna da motsin kai, suna da kangararru daga cikinsu. Ka awabidil wahashi, kamar kangara irin ta dabbar dawa. An gane ko? Dabbar dawa yanzu nan ta ganka ta taso ma ko ta fita a guje, wannan ɗabi'ar ta ce. To hatta dabbar gida wani lokaci irin wannan ɗabi'ar takan same ta. Wani lokaci sai ka ga rago ba kai masa komai ba ya taso ma, kamar yadda kare zai taso ma ita binka yana haushi. Wani lokaci kaza ce za ta bi ka a guje sai ta take ka kamar kare. Asali wannan ba ɗabi'ar su bace, amma akan iya samun ɗaiɗaikun su suna da irin wannan ɗabi'a. Shine inna li hadhihi al-ibl, haƙiƙa waɗannan raƙuman suna da awabida, kangararru, ka awabidil wahshi, ko kangara ka awabidil wahshi, kamar kangara irin ta dabbar dawa. Fa idza ghalabakum minha shay'un faf'alu bihi hakaza. Manzo Allah ya ce idan dabbar ku ta gudu, kukai kukai ku kamo ta kuka kasa, to ku yi mata irin haka. Irin haka shine ku harbe ta. An gane ko? Ku harbe ta. To wannan harbin idan an yi shi da bismillah zai iya zamowa ya halatta ci. Amma idan ba a yi shi da bismillah ba aka kashe ta, to ba zai halatta ci ba, kuma abin da aka yi ba a yi laifi ba. Kyakkyawan misali don ku fahimta, ku je ku tambayi masu kiwon police dog, wannan karan na sojoji. Galibin masu kiwon police dog ba ka raba su da bindiga, saboda police dog duk sabon da kake da shi, akwai lokacin da yake wata hauka, ba sani ba sabo, ko me shi ya haukar ta motsa masa a wannan lokacin zai iya kashe shi. To amfanin riƙe makami da ya taso, hanya ɗaya kawai shine a kashe shi, dan in baka kashe shi ba zai kashe mutane da yawa. To manzo Allah ya ba mu lasisi, duk wata dabba da ta fitsare kafarta, ta gamu da taɓin kai da hauka, ta nufo mutane za ta cuce su, to an ba su lasisin su yi ne su kashe ta. Kamar doki, ga mahaya doki sun san wannan, wani lokaci doki kawai yana kujirewa, kun saba da shi ba komai, amma kawai yayi rimi ya kada kai ya taka. To da an ga doki ya fara wannan, kashe shi ake yi, domin in baka kashe shi ba sai ya kashe wani. Kun san shi yana daga cikin shu'umancinsa, idan ya kayar sai ya yi ne, sai ya taka. To kuma wannan takun nasa da wuya ne ya yi maka shi ka tashi, yakan taka makasa ne. Kuma daman wannan kafar tasa da kake gani, da ya taka ka da ita wani lokaci gwanda a dake ka da guduma. Eh, wannan kofatan da kake gani na doki da ya cake ka da shi wani lokaci, to gwanda kai tuntube da wani dan ƙaramin marmara. To da haka da zarar dabba ta fara irin wannan, shari'ar musulunci ta ba da dama a kashe ta, domin daga wannan lokaci ta zama fasika. Idan aka ce fasiki shine mai neman ya cutar da kai, to kai ƙoƙari ka kare kanka kafin ya cutar da kai. Shine manzo Allah ya faɗi wasu dabbobi guda biyar, ya ce da an gansu ma a kashe su, su waɗannan ba sai an jira sun yo sun taso ba. Amma su waɗannan da ba su saba ba, to sai a jira sai sun taso. Amma da kaga kare mai cizo, jira kake wai sai ya cije ka sannan zaka bige shi? Tala ya bata kala rawi ya ce wai ita sai ranka ya ɓaci take aiki. Yace to kafin ranka ya ɓaci kuma ai an bige ka. To haka nan maciji, yanzu kawai maciji ya taso, wai jira kake yi wai sai ya zo ya sare ka sannan ka bige shi? A'a, wannan rashin hankali ne. To da haka dukkan wata dabba ita ma da ta rikida ta zama mai cutarwa, malamai suka ce ana iya kashe ta. An gane ko? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan ka'ida a nan: inna li hadhihi al-ibli awabida ka awabid al-wahshi, fa idza ghalabakum minha shay'un faf'alu bihi hakaza. Shamsul Haq, ɗaya daga cikin malamai magabata, ya ce da ya ce qauluhu gadan, gobe za mu haɗu da makiya, da Rafi ya faɗa inna laqu al'aduwa gadan, ya ce haqiqatan aw majazan, zai iya yiwa yana nufin gadan gobe ta kusa ko gadan gobe ta nesa. Kun san a larabci gobe biyu muke da ita, ko a Hausa ba. Akwai gobe ana nufin bayan daren yau, akwai kuma gobe ana nufin wani lokaci da zai zo nan gaba mai nisa, kamar yadda Bahaushe yake cewa gobe alkiyama, ana nufin gobe Lahadin nan awa 24, wani lokaci da zai zo nan gaba.
Da haka akwai amsu ta jiya, akwai amsu ta da, akwai gobe ta gobe, akwai gobe ta nan gaba. To da haka nan da ya ce gadan, ya ce zai iya yiwa goben yake nufi, zai iya yiwa nan gaba. To sannan ya ce mudan jam'i ne na mudiya. To sannan Imam al-Khattabi ya ce da ya ce da shi arin ala wazani ade ai ahlikaha zabahan, abin nufi ka kashe ta ta hanyar yanka. An gane ko? Da ya ce ijal aw arin, abin nufi maza maza ka yanka, ka halaka ta ta hanyar yanka. Asalin kalmar daga aranal qaumu ne idza halakat mawashihim. Ya zo a cikin Mukhtarus Sihah ko a cikin kai sahih hadisi ingantacce Sahih al-Bukhari, ya ce arin bi ma'ana a'jil, duk ɗaya ne. Kaga kenan a nan da ya ce ijal aw arin shakkun ne min rawi, shakka ce ta mai riwaya, amma dai abin duk ma'anar ɗaya ne. Za mu ƙarasa hadisi ƙwaya ɗaya, shine ƙarshen babi ko? Hadisi mai lamba ta 1286, hadisu Rafi ibn Khadij, shi ma dai hadisin sahabi Rafi dan Khadij, Allah ya ƙara masa yadda. Qala ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama bi Dhul Hulaifa, mun kasance tare da annabi a wajen da ake kira da Zulhulaifa. Zulhulaifa tsakanin Makka da Madina ne. Da ka fito daga Madina ba nisa zaka tarar da Zulhulaifa. Nan ne alhazan Madina suke ɗauka harami, shine miƙatin mutanen Madina. An gane ko? Lahafa ɗin, lahafa wani nau'i ne na ganye, kamar ka ce bishiyar gawo ko bishiyar rini. To da wannan nau'i na bishiyoyi su suke da yawa a wajen. To shine ake kiran wajen da Zulhulaifa, ma'abocin ganyayyakin lahafa ko bishiyoyin lahafa, zatu lahafa. To Rafi ya ce mun kasance tare da Annabi a wannan waje, fa asaban nasa ju'un, sai yunwa ta kama mutane. Mutane a nan wa ake nufi? Sahabbai. Akwai inda kalmar mutane in an faɗe ta ko a Qur'ani iya sahabbai ake nufi. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu. Annasu a nan me ake nufi? Sahabbai. In an ce da kafirai ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani, qalu sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu so kuke mu imani kamar yadda wawaye suka yi? Wal iyaz billah. Su a wajen su yin imani wauta ne. Sai Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, su su ne tsantsan wawaye, domin rashin imanin shine wauta ba imanin ba. Walakin la ya'lamuna, sai dai ba su sani ba. To da kaga a nan ma annasu ana nufin sahabbai. Haka Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, a nan kuma babu sahabbai a ciki. Allazina su ne waɗanda qala lahumun nasu, kafirai suka ce da su innan nasa, lalle mutanen Makka, qad jama'u lakum, sun muku taron dangi, fakhshawhum, ku tsorace su, fazadahum imanan, amma hakan sai ya ƙara musu imani a madadin tsoro. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu, madalla da majibincin al'amari shine Allah. Da haka wani lokaci za a ce annasu sahabbai, wani lokaci annasu kafirai ba sahabbai a ciki, wani lokaci kuma a ce annasu kowa da kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Annasu a nan kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim, kowa ake nufi. An gane ko? To da ka dai Rafi ya ce fa asaban nasa ju'un, sai yunwa ta kama sahabbai. Fa asabu iblan wa ganaman, sai suka samu ganima ta raƙuma da tumakai. An gane ko? To kaga wannan fa asabu din, waccan ruwaya ta bayyana ta yaya suka samu, ta hanyar ƙwatowa daga hannun wa? Kafirai. Qala Rafi'u ya ce wa kana an-nabiyyu fi ukhrayatil qaumi, manzon Allah a wannan lokacin yana ƙarshen baya a tafiya cikin mutane. To idan kaji an ce ana tafiya annabi yana baya, alamar akwai barazana daga baya.
Idan kuma kaji an ce ana tafiya annabi yana gaba, to alamar daga gaba ne akwai barazana. Shi manzo Allah saboda tausayin al'ummarsa, duk inda ya san akwai matsala baya tura wani, sai ya tafi me da kansa saboda tausayin mabiya. Sabanin galibin shugabanninmu a yau. Shugaban ƙasa ne zai zo Kano, ko wani gwamna ne, ko wasu ministoci ne, sai su turo ƴan uwanmu talaka da jiniya wi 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 ta ƙasa, sun ya so su a rarrabe su, su sai su biyo sama. Sai ka ɗauka da jiniyar ya zo, a jiniyar daban shi daban. To manzo Allah baya haka sallallahu alaihi wasallama. Kuma saboda tsabar jarumtaka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nuna me jarumtaka. Shi annabi jarumi ne. Da haka duk inda ake jin cewa akwai matsala, to shi yake zuwa ya buɗe hanya sallallahu alaihi wasallama. To sannan kuma uwa uba, shi Allah ya yi masa alƙawarin ɗan adam ba zai iya masa komai ba, domin Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane. Fasayakfikahumullah, Allah ya isan maka su. Nana Aisha take bada labari, tace kafin waɗannan ayoyin su sauka, shi kansa annabi gidansa akwai masu gadi, ane masa gadi, saboda kun san kalubalen da manzo Allah ya fuskanta a rayuwa. Mutanen Makka shi suke so su kashe, Yahudawa shi suke so su kashe, an sa kuɗi masu tsada, duk wanda ya kashe manzo Allah za a bashi kuɗi. Wannan yasa sahabbai basu bar gidan annabi haka ba, sai suke raba kansu suna zuwa su ne masa gadi. Aisha tace wata rana da tension yayi tension, tashin hankali yayi tashin hankali, da daddare annabi ya kasa bacci saboda tsoron kar a kwanta bacci makiya su hauro. Aisha tace kawai muna zaune sai muka jiyo atisaye, ana wasa wuka, ana wani abu da yake nuna dai shirin ko ta kwana. In kai ne sai ka ƙara rufe ƙofar gida ko ka shiga ƙarƙashin gado. Amma Aisha tace sai manzo Allah ya ce waye wannan? Jarumtaka kenan. Tace sai muka ji Sa'ad dan Abi Waqqas ya amsa, yace ya Rasulullahi Sa'adun ji'tu li ahrufaka, Sa'ad ne nazo ne in maka gadi. Aisha tace sai annabi hankalinsa ya kwanta, sai ya bacci har sai da muka ji munsharinsa. Fanama hatta sami'ina ghatidahu, yayi bacci har sai da muka ji munsharinsa. Munshari lafiya ce, ba abin aibi bane. Amma mu yanzu idan mutum yana munshari ce wallahi jan rago yake. Munshari kamala ce. Ai duk mutumin da kaji yana bacci yana munshari, ma'ana hanyoyin iskarsa lafiyar su lau, ba wani nozin da ya toshe.
Ba da lada.
Manzo Allah in yana bacci yana munshari. Aisha tace yayi bacci har sai da muka ji munsharin sa. Sannan shi yin munshari a bacci alama ce ta me? An samu cikakken hutu, an nutsa a baccin sosai. Dan ko su masu munsharin ba sa fara munsharin sai tafiya ta yi tafiya. A farkon bacci ba a fara munshari, da kaji ya fara munshari to baccin yayi me? Yayi nisa. To Aisha tace annabi yayi bacci har sai da muka ji munsharin sa. Tace to haka sahabbai suka ci gaba da zuwa su ne masa gadi. Wata rana tsakar dare sai ga Jibril ya sauka. Allah yana cewa a gaya wa annabi wallahu ya'simuka minan nas. Daga yau Allah ya baka laƙani, ba dai mutum ba sai dai Allah. A bakka sai ta Allah ta yi. Aisha ta ce cikin dare annabi ya buɗe ƙofar gidansa ya fito, ya ce da sahabbai duk ku tafi gidajen ku ku yi bacci. Suka ce me ya faru? Ya ce Allah ya ce shi zai gadi na da kansa, da haka ba wata matsala. Shi yasa tun daga wannan ranar su kafirai ba su daina attempting din kashe shi ba, amma duk wanda yayi attempting din kashe shi in ya je ko dai hannunsa ya makale ko ya makance, ba su taba iya kaiwa gare shi ba. Kuma tun daga wannan ranar manzo Allah duk inda ake wani ruwan bala'i zaka same shi a tsakiya ya je kai ɗauki, saboda ya yarda da alƙawarin Allah. Ba amma ka ba a hankali, kar ka yarda wani ya maka ingiza mai kan turuwa ya baka wata laya ya ce wai ana gumurzu ka je tsakiya, wallahi ka gane kuranka. Kai ba Allah ne ya baka garanti ba, garanti ne na mutum, ƙarya ce. Domin ana samun wasu 'yan ganganci, wai an bashi layar ɓata, kawai je ya shiga Kasuwa shagon mutane rana tsaka zai sata, bayan bashi layar bata, saboda mahaukaci ne shi. Shi mai batan in yana batan ya zo ya ɗebi kayan mai ya kai ma, sai in gizo ka saboda baka da hankali. Ko kuma ana rigima ka ce wai kai kana da wani laƙani, ka shiga tsakiyar wuta, hauka kake yi? Ai laƙanin ka kawai ka taka a guje in ka ji wahala, shi ma laƙani ne. Ai gudun ma yana daga cikin laƙunƙuna. In wuta ta yi wuta, ai gudu laƙani ne. Da haka a kiyaye. To da haka dai Rafi yake cewa mun samu raƙuma da tumakai. Ƙala ya ce wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallama fi ukhrayatil qaumi, a lokacin annabi yana ƙarshen baya a cikin tawagar mutane. Fa ajilu wa dhabahu, sai su sahabbai ba su jira annabi ya zo ba saboda yunwa, sai suka yi gaggawa suka yanka waɗannan raƙuma. Wa nasabul qudura, har suka kafa tukwane za a fara suya ko gashi ko dafuwa. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bil quduri fa ukfiat, da annabi ya zo ya tadda su, ya tarar duk an kafa tukwane. Kun san tafiyan mutanen da tafiya ce ta kwanaki, mutum idan zai tafi Makka daga Madina akalla ya kwana 6. To da haka in za su yi tafiya da tukwanensu na girki suke tafiya, saboda a waɗannan kwanakin zaka ji yunwa. Da haka za a ɗora tukunya, za a yi girki, za a ci abinci, za a ɗan kwana 2 a hanya a huta, sai kuma a ci gaba. To shine har sun kafa tukunyarsu sun fara girka wannan naman, da manzo Allah ya zo ya tarar, kawai sai ya ce a kifar duk tukwanen a zubar da abin da ke ciki. Thumma qasama, sannan sai annabi ya raba naman. Fa'adala asharatan min al-ghanami bi ba'irin, da ya zo rabo tinkiya 10 sai a bawa waɗannan, su kuma waɗannan sai a ba su raƙumi ɗaya. An gane ko? Domin wani lokaci idan aka ce a haɗa a ci, wani zai cuci wani. Yanzu da wargajejen ƙato da yaro ɗan ƙarami a ce an haɗa su a kwano su ci abinci. Aba kan wannan yaron ya kuma yunwa ake ji fa. Da ma ba yunwa ake ji ba, amma ana jin yunwa, a haɗa ka da wani wargajejen ƙato da hannunsa ya kai rabin kwano, kuma a ce loma ɗaya za ku yi. To shine da manzo Allah ya fuskanci cewa wannan haɗakar wasu za su cinye su ba wasu, sai ce a raba. To a wajen raban ne idan kai an baka raƙumi, to wancan sai a bashi tinkiya 10. Tinkiya 10 ita ce a madadin me? Raƙumi ɗaya. An gane ko? To shine Rafi ya ce fanadda minha ba'irun. To a wajen raban ne ana rabawa sai wani raƙumi ya zabura ya fita a guje, fadalabuhu sai suka tafi neman sa, fa ayahum, suka yi tafiya suka yi gudu suka kasa kama shi, ya wahalar da su, ya gajiyar da su. Wa kana fil qaumi khailun yasira, a lokacin cikin mutane babu masu dawakai da yawa, dawakan ba su da yawa. To shi doki ya fi raƙumi gudu. Idan ka ƙure wa doki raƙumi gudu akan doki zaka iya kama shi. To shine a cikin mutane kuma ba masu doki da yawa, ballantana su ƙure wa raƙumin gudu su kamo shi. Fa ahawa rajulun minhum, to shine da aka yi gudu aka yi gudu aka kasa kamo raƙumin nan, aka ga in an bar shi zai gudu, sai ɗaya daga cikin mutane kawai ya sako mashinsa, shine bisahamin da mashi, fa hasahu Allah, sai kawai ya soke shi. Shikenan sai Allah ya durƙusan musu da wannan raƙumi ta sanadiyar wannan suka da aka yi masa da mashi. Thumma qala, to sannan sai manzo Allah ya ce inna li hadhihi al-baha'imi awabida, lalle ku sani waɗannan dabbobin gidan su ma suna da ɗabi'u na tumbe da zabura, irin ɗabi'u na tumbe da zabura na dabbobin dawa, shine ka awabidil wahashi. Fama galabakum minha, duk wata dabbar gida da tafi ƙarfin ku ta guje muku ko ta taso muku dan ta cutar da ku, fasna'u bihi hakaza, ku yi mata irin haka, ku cake ta da mashi ko ku harbe ta da bindiga. Qultu, Rafi'u ya ce sai nace inna narju aw nakhafu al-aduwa gadan, ya ma'aikin Allah, to ai muna fatan ko muna tsoron gamuwa da makiya gobe, walaysat mudan, gashi ba mu da isassun wuƙaƙe, shin wannan ƙasusuwan na nama da muka ci za mu iya riƙe su su zame mana kamar wuƙa? Shine saƙon. Afa nadhbahu, za mu iya yin yanka bil qasbi Da ƙashi, an gane ko? Ƙala ƙasab a nan kara ake nufi, kara ko ka ce takanda, an gane ko? Ko duk dangin irin wannan, za mu iya yin yanka da su? Ƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, ma an harar dama, duk abin da ya kwararar da jini wajen yanka, wa zukira smullahi alai, kuma aka ambaci sunan Allah wajen yankan, fa kuluhu, to ku ci. Sai ce amma laysa sinna, banda haƙori, wa zufra, banda akaifa. Wa sa'uhaddithukum an dhalik, kuma zan gaya muku dalilin da yasa na hane ku hakan. Amma sinnu, shi dai haƙori, fa azmun, ƙashi ne. Wa amma zuhuru, shi kuma farce ko akaifa, fa mudal Habasha, wuka ce ta mutanen Habasha. Wannan hadisin shine dai wancan tare da taqdimi da ta'khiri, amma dai duk kissa ɗaya ce. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.